Kawai ka
Salamu alaikum.
Kawai ka fara dannawa. Kai ka danna.
Oh, ya malam, barka.
Sa.
Ya ibada? Eh wallahi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى مصطفى صلى الله عليه وسلم. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A duk da yake a gurguje ne, mun lokacin mun dan makara sakamakon uzuri, kamar yadda aka labarta muku cewa aka rufe alƙawari, insha Allah mun fara samun malamai magada annaba cikin mata. Ba wani abu yasa muka gayyaci malama ba. Yau Allah ya sa tare da bujuman malama a cikin mata a wannan ƙasa, shugaba kuma ta ɓangaren mata Ahlus Sunna a wannan jiha ta jihar Kano, wato ita ce Malama Zainab Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah. Yau muna tare da ita, yau ku ne. A wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne a ce kuna tare da mutane masu albarka, 'yan masu albarka. Kuma wannan abu, wato wannan wata kusa ce akan ku cewa a ƙara dagewa. Dama mu abin da muka sani a sunna shine a fahimta Ahlus Sunna wal Jama'a, malamai mata akwai su tun kan suna na Aisha, manyan manyan sahabbai masu yi karatu a gurin su maza. Wannan shine kamar yadda muka sani insha Allah. Kuma da wannan muna ƙara roƙon cewa insha Allah duk shekara malama za ta zo wannan guri ta rufe muku wannan muhadara da ake yi, sakamakon tana gabatar da tafsiri, ba ta iya zuwa a sauran kwanaki ba. Insha Allah muna sa ran duk shekara Allah ya kai mu, malama za ta zo ta rufe muku wannan karatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam ya yi bayani, amma sai na ga kamar an fahimci abin da ya ce? Wa ya ce za ta yi bayani ne? Mala Zainab wa? To bari in yi Hausa Hausa ko gwari gwari? Inda gwari a nan ba da ita nake ba. Subhanallah. To sai liman kurum shine gwari. Kun san bazazzagi ne gashi a Kano. Saboda haka su ne gwarin ko? Abin da nake so in ja hankalin mu shine kullum aka buɗe rediyo, Allahu Akbar, Allah ya ji kan Malam Jafar, Allah ya ji kan Malam Jafar. To sai na ji ban ga alamar an fahimci wani Malam Jafar ɗin ba. Mun fahimta? Na Gadon Ƙaya. Malam Jafar na Gadon Ƙaya. Yawwa, Allah ya ji kan malam. To, yawwa, wannan ya kamata shi in muka tuna irin ilimin da muka samu a gurin malam, sai kuma mu daɗa buɗe kunnuwa mu ji me za mu ƙara a gurin magajiyarsa. Haka ne ko? To Allah ya ji kansa da gafara. Abin da ya shuka na alheri, Allah ya sa ya riske abinsa. Allah ya yarda da abin da ya yi. Allah ya yarda da abin da ya yi. Malam Jafar Mahmud Adam. Kun tuna ya sunan lecturer malam, ko kin san? Sunan ta ita ce ko kin san? Ya sunanta ma malam, wadda take bayani mata ake ta musu bayanin abubuwa, ko kin san ko? Ko kin san? Ina zaton haka ne ta yake ko? Wata lecture ta yi tasiri sosai a gurin mata. To yanzu dai ko kin san gashi nan kun sani kun gani. To, an ce in sanar da ku wadda duk ta kawo wayarta in bata sa a silent ba, da Allah ta zo ta yi ƙoƙari ta saka ta a silent saboda kar ta buga ana cikin karatu. Wanda ya manta bai sa ba, da Allah ya taso ya saka ta. Waya waɗanda suka manta ba su sa ta a silent ba, da Allah wadda ba ta sa a silent ba ta taso ta sa a silent. Da an sa a silent? To alhamdulillah. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Annur a wannan unguwa ta Zawaciki ko Gida Dubu, sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ara mana wannan dama, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci ba don komai ba sai don tunatar da junanmu wani al'amari wanda ya shafi addininmu da kyautatuwar rayuwarmu baki ɗaya. Fatan da nake yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci a wannan zama, ya seta harshe na da faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu amfana mai tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada. To, farko zan fara da jinjina muku. Dan da muka tau anya nake cewa malam, anya malam, lecture nan taku an sa ta lokacin da ya kamata kuwa? To amma da na zo sai na yi mamaki. Saboda irin wannan lokacin ana tsammanin gobe sallah ko jibi sallah, lokaci ne da duk mata hankalinsu ya yi wani wurin. Kun san inda nake nufi. Ana can ana ta ƙunshi, ana ta kitso, ana ta hidindimu, ana ta shirye-shiryen idi. Ba laifi ba ne ba shagalta da haka ɗin. To amma Allah ya ba ku damar da kuka iya zamo jiki a irin wannan yanayi, kuka zo don ku saurari abin da yake da alaƙa da kyautatuwar rayuwa. Abu ne da ya ci a jinjina muku a kan shi. Don haka ina fatan Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa kuma hakan ya zamanto sila ne na samun wani gwaggwaban matsayi a gurin Allah. Kai tsaye, saboda yanayi na lokaci, kusan lokacin ya riga da ya ƙure, zan yi magana kusan zan ce a taƙaice akan siffofin mace musulma ta gari. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci jinsi na ɗan adam ya halicce shi a irin yanayi guda biyu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha, ɓangaren mace da ɓangaren namiji. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki cikin hikima da adalcinsa ya sanya cewa wani sashi bai fi wani sashi ɗaukakar sha'ani ba, wani sashi bai fi wani sashin daraja ba, sai da tsoron Allah da irin abin da ya aikata, gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da bayinsa muminai su aikata. Da haka ne ya sa Allah ya ce kada mu yi alfahari a tsakaninmu, kada mu nuna mun fi wani ɓangare fifiko a tsakaninmu face da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita mu da shi na taƙawa, wanda taƙawa da tsoron Allah ba a da wani ma'auni da za a iya gane shi mutum da shi a ce wane ya fi wane tsoron Allah, sai da abin da yake iya bayyana ga ɗan adam sakamakon tasirin wannan tsoron Allah, sai a gani halayensa sun zamanto nagartattu, ɗabi'unsa sun zamanto nagartattu. To da haka dai mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce mu da mu da jinsin 'yan uwanmu maza bai sanya cewa wani matsayi na samun kusanci a wurinsa nasu ya fi namu ba. Bai sanya cewa damar da suke da ita ta samun ɗaukakar sha'ani a gurinsa damar su ta fi tamu ba. Duk wani abu da kike tunanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da shi na damar da za a samu kusanci da shi, za a bauta mishi da shi, yanda ya ba wa namiji haka ya ba ma wa mace. Allahumma illa wasu al'amura wanda ba su dace da kasantuwar ɗabi'anmu ta mata mu masu rauni da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu a kanta ba, ba su dace da watakila asalin halittanmu za ta iya ɗaukan wannan abun ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tausaya mana cikin rahamarsa da jin ƙansa, sai ya ba mu makwafin wannan abin da cikin sauƙi da kwanciyar hankali za mu same shi. Don haka ita mace a ƙarƙashin shari'ar Musulunci gaba ɗaya gata ne yake kewaye da ita gabaki ɗaya. Babu wani wuri da zaki juya ki ga mace tana koma baya ko tana cikin halin matsi. Kafin zuwan shari'ar Musulunci, kafin aiko da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, mata sun kasance a rayuwar jahiliya ba komai ba, ba a ɗauke su a bakin komai ba illa ababen mallaka da jin daɗi da morewar rayuwa. Su yi hidima, a biya buƙata da su, a ji daɗi, a hole faƙat. Amma ko yau aka ce mace mijinta ya mutu, to ita ma kaya ce, ta shiga cikin kayan gado.
Wanda Allah ya azurta da 'ya'ya mata gani yake yi ya samu tawaya, ya samu naƙasu, abun kunya ya same shi. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Ji yake yi yau ni ina zan sa kaina, wannan abun kunya da ya auku a cikin gidana an haifa min ya mace. Musulunci ya zo ya samu mata a irin wannan ƙasƙancin da borancin da suke ciki. Sa'ilin da musulunci ya zo sai ya ɗaukaka sha'anin mace, ya mai da ita mutum, ba ayi mutum ba, mutum mai daraja, ba kowace daraja ba, daraja ta musamman. Tun daga faɗowar mace duniya har izuwa mutuwarta a gata take, a kulawa take, a reno take, gwargwadon abin da shari'a ta bayar bisa irin yanayin da take rayuwa a kan shi. Mu ɗauki mace a matsayin ya, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta cewa a sauke mata hakkoki na ci da sha da abin da take buƙata na rayuwarta da ilimi da neman lafiya da komai a wuyan wanda yake shi ne mahaifi ko kuma wanda yake a makwafin mahaifi. Bai bar tarbiyyarta haka nan ba, sai ya sanya wani lada na musamman, ya ce duk wanda ya tarbiyyanci 'ya'ya biyu ko 'ya'ya uku, ya yi haƙuri a kan tarbiyyarsu, ya ciyar da su da halal, ya shayar da su da halal, ya tufatar da su da halal, ya ba su ilimi wanda yake zai inganta rayuwarsu da addininsu, har ya aurar da su, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi za su zamanto mishi wata kariya ne shi daga wutar jahannama. Wannan mace a matsayin ya. Mace a matsayin matar da za a aura, shari'ar musulunci ta rataya wa duk wanda ya ɗauki alkawarin riƙonta a matsayin mace, aka zauna aka ƙulla aure, aka yi siga da shaidu da waliyai da komai, rukunai suka cika, to daga ranar da abin da za ta ci da abin da za ta sha da abin da za ta sa da bukatuwarta ta rayuwa da lalurorinta da maganinta da komi yana wuyan kan wannan bawan Allah. Shi zai fita rana, zafi, sanyi, ƙura, damuna, koma a yaya ne, ya je ya nemo daga arzikin Allah na halali, ya zo ya ci da ita tana zaune a cikin gida. Wannan mace kenan a matsayin mata. A matsayin haka ɗin, saboda ta iya yiwuwa wani ya iya jin izza da cewa ya samu lasisin da zai wulaƙanta ta, ko zai mai da ita koma baya, ko zai ci mutuncinta, ko zai mata alfahari da abin da ya bata, sai manzon sai Allah madaukakin sarki yayi umarni da ai mana mu'amala kyakkyawa, wa ashiruhunna bil ma'ruf, a mu'amalance su mu'amala kyakkyawa, ta yadda ko da wancan da shaidan zai iya ƙawata mishi cewa tunda ina mata wahala barin in tozarta ta, to Allah ya mishi katanga. Gatan da shari'a ta yi miki a matsayinki na mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mana kyakkyawan abin kwaikwayo, irin yadda yake mu'amalantar iyalinsa, irin yadda yake yi musu mu'amala kyakkyawa, mu'amala mai cike da tausayi da jin kai da ƙauna da bi a sannu sannu. Aisha radiyallahu anha an tambaye ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin gida, sai ta ce kana fi mihnati ahlihi, yana taimakon iyalinsa a cikin hidindimu na kai kawo. Ba fa magana ake ta wajibi ba nan, ana magana cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf ce, to ina ga wajibi. Wannan a matsayin mace ta matar da za aura. Mace a matsayinta na uwa wadda ta haifa, shari'ar musulunci ta ba ta wani dama da gatantawa da alfarma ta musamman sakamakon wannan wahala da ta yi da wannan yanayi na matsi da yarfa gumi da ta shiga kafin wannan abin da za ta haifa ya zo duniya. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Allah da kanshi ya misalta wannan yanayin da cewa tsanani bayan tsanani, wahala bayan wahala, saboda irin yanayin da mace take shiga. Don haka sai shari'a ta sanya ta da cewa binta da yi mata biyayya akan abin da ba saban Allah subhanahu wata'ala ba ne, ba kaucewa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, to hanya ce ta aljanna. Wannan mace kenan. Akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya tambaye shi yake ce mishi, ya Rasulullah, wane ne ya fi cancanta da in kyautata mishi? Sai ya ce mahaifiyarka. Ya ce sannan wa? Ya ce mahaifiyarka. Sannan wa? Sannan mahaifiyarka. Karo uku sannan ya kawo mahaifi. Wannan ana magana akan mace a matsayinta na uwa da ta haifa. Wannan ɗa za ta tarbiyyance shi har ya girma. Tukwicin da Allah Maɗaukakin sarki ya saman mata tun a nan duniya shine a yi mata biyayya, a nemi aljanna bisa hanyar kyautata mata akan abin da Allah da manzansa suke so. Ta girma ta kai shekarun da watakila za a ce babu miji, miji ko ya rasu Ko ta shiga wani yanayin da ka iya faɗo wa mace na lalura ko ƙaddarar rayuwa, ta zamanto ba ta a ƙarƙashin igiyar aure. Ba a ce a bai ta taita lilo tsakanin ƙarya da gaskiya ba. Dole ne a samu namijin da zai zamanto ya jibinci al'amarinta, in ma mahaifi, in ma wanda yake a makwafinsa, in ma 'yan uwanta maza shaƙiƙai ko li'abbi ko li'ummi, in ma 'ya'yan da ta haifa a cikinta maza, su suke da dama ko suke da hakkin da Allah ya ɗora musu na su kula da wannan mahaifiya tasu. Ta haka ashe mace ita ga baki ɗaya a cikin ƙarƙashin inuwa ta shari'ar musulunci 'yar gata ce, 'yar lallaɓawa ce. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rifqan bil qawarin, abu sannu sannu da kayan ƙarau. Wannan tangaras ɗin da kwalaban da aka ebo ake tafiya da su, to abi a hankali a hankali, saboda kar a ci tuntuɓe ko a faɗi su tsage ko su fashi. Da haka duk wani gata da kike tunanin zaki samu, babu wata shari'a da ta tanadar wa mace gatan da shari'ar musulunci ta bata. Babu wata kulawa ko wani tsari da zai samar da wani tsari ko wani bigire da za a ɗora rayuwar mace a kai a ce za ta samu kulawa da 'yanci da tausasawa irin yadda shari'ar musulunci ta samar mata. To a irin wannan yanayi da shari'a ta zo ta samu mata a cikin shi, ta tsamo su daga wancan duhu ta kawo su wannan haske, ta tsamo su daga wannan ƙasƙanci ta kawo su cikin 'yanci, ta tsamo su daga izgili da raini da koma menene wani kalma da yake nuna cizgunawa da rashin ganin darajar mutum, aka kawo shi aka mai da shi irin wannan daraja da kima. Ashe shari'a tana da bashi a kanki in ya kamata mu kira shi bashi, tana da hakki a kanki in ya kamata mu kira shi hakki, na ki yi ƙoƙarin ki bi menene wannan shari'a ta zo da shi, ta yi miki umarni da shi a matsayinki na mace, to ki ƙoƙari ki siffanta da shi. Menene abin da shari'a ta yi hani da ki aikata ko ki siffanta da shi a matsayinki na mace musulma, ki yi ƙoƙari kar ki aikata wannan. Da haka idan muka koma cikin nusus na shari'a, abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne madogara ta farko na wannan shari'a, za mu ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake yi mawa bayinsa muminai umarni ta fuskoki daban-daban na irin al'amura ko ayyukan da ya kamata a ce sun ɗora rayuwarsu a kan shi. Alƙur'ani gaba ɗaya in muka kalle shi, Allah Maɗaukakin sarki idan ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, malamai suka ce a nan gurin ana nufin jinsin maza da jinsin mata, sai fa abin da ya zo ya nuna togaciya akan mata ɗin. Da haka in kin karanta Alƙur'ani ko kin ji malamai suna magana sun ce ya ku waɗanda kuka yi imani, to ki kasa kunnen ki ki saurara ki ji, domin in ma umarni ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi miki na ki bi, ko hani ne da Allah Maɗaukakin sarki yake miki na ki hannu. To amma a cikin waɗannan umarni ɗin a cikin Alƙur'ani za mu ga akwai waɗanda suna taɓa rayuwar mata kai tsaye, in ma ta fuskar lafazi, ma'ana magana ta siffanci ko ta fuskanci 'yan uwa mata ko jinsin mata kai tsaye, ko kuma idan mata shafi mazan ga baki dai a dunkule, to sai mu ga ta wani ɓangaren ta fi taɓa rayuwar mata saboda irin ɗabi'ar gudanarwar rayuwarsu ta yau da gobe. Ina fatan kun gane. Da haka irin waɗannan abubuwa ne za a bi su a riƙa dubawa yau da gobe, ana gano menene abin da shari'a ta yi wa mawa mace umarni da shi, in ma na kai tsaye ita ta nufata kai tsaye, ko kuma ta nufaci jinsin maza da jinsin mata ɗin a dunkule. To amma in muka kalle shi ta wata fuskar ko bisa zurfafa tunani, sai mu ga eh, mata fa wannan al'amarin ya fi shafan su. To a bisa wannan ka'ida ne na yi ƙoƙarin na ɗan tattaro mana kaɗan daga cikin irin siffofi ko wasu al'amura da shari'ar musulunci ta yi wa mace musulma wadda take fatan ta kasance a bigire na neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, a bigire na saƙon da shari'ar musulunci ta zo da shi domin samun rabauta. Sai mu ga kaɗan daga cikinsu mu ɗauka su zamanto mana abin da za mu tattauna a kansa a wannan zama. Abu na farko ko siffa ta farko da ya kamata a ce mace musulma ta siffanta da shi shine soyayyarta ga Allah Maɗaukakin sarki, soyayyarta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan soyayya kaɗai ita ce babban al'amarin da za ta yi jagora ta ja hannunta tiryan tiryan ta kai ta zuwa ga ɗa'a da Allah, ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka ce ba kya so, to umarninsa zai zamanto mafi ƙarancin bi ne a wurinki.
Duk wanda kike ƙi, baki ɗauke shi a bakin komai ba, to in yayi magana bai zama lallai ma ki saurara ba, bare ki gane me yake faɗa, ballantana ki ji zaki aiki da shi ko ba zaki aiki da shi. Shi sa wannan yana daga cikin hikima ta shari'a da ta sanya cewa kar a yi mawa mace auren dole, domin miji yana da haƙƙi na mace ta yi mishi biyayya. In ba ta son shi, to zai iya bayuwa zuwa ga kar ta yi mishi biyayya. Kun ga a haka an jefa ta zuwa ga halaka na rashin bin umarnin da shari'a ta zo mata da shi. Da haka babban abu wanda zai zamanto wa ɗan adam, musamman mace, jagora akan bin Allah da manzansa shine ya kasance zuciyarki ta kafu, ta samu wani foundation na musamman akan ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki da ƙaunar manzansa. Ƙaunar Allah tana zamantowa ta wata bishiya ce a cikin zuciya wadda jijiyoyinta suke zamantowa suna samar da ko suna haifar da ƙasƙantar da kai ga wanda ake ƙaunar. In kina ƙaunar Allah, to lallai zaki ji cewa kina tsayar da kanki akan matsayin da Allah ya tsayar da ke akan shi na 'yar adam, na wadda aka halitta, na wadda za ta yi bauta. Sannan kuma ƙafafun wannan bishiya to za su zamanto suna jawo ki ne kullum kina neman ƙara sanin wannan wanda kike so ɗin. Kina son Allah, kina son manzon Allah, kullum sai zuciyarki ta riƙa baki saƙon yaya za ki ƙara sanin Allah. Kar mu ɗauka cewa mun san Allah a matsayin wanda ya halicce mu, mun san Allah a matsayin wanda yake azurta mu, mun san Allah a matsayin wanda ya cancanta mu bauta mishi, shikenan sanin Allah ya ƙare. Sanin Allah a cikin zuciya, sanin manzansa a cikin zuciya yana daga cikin abubuwan da ya kamata kullum musulmi ya riƙa ƙoƙarin ƙarfafa su, ya riƙa ƙoƙarin bunƙasa saninsa akan wannan, domin wannan shine zai ƙara sa miki nutsuwa da imanin da kike ciki, kuma ya ƙara bunƙasa miki shi a cikin zuciyarki. Da haka ƙauna da mace musulma za ta yi mawa Allah da manzansa su ne babban jagoran da za su kasance sun ja ta zuwa ga ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki cikin abin ta yi mata umarni da shi na wajibi, ko kuma abin da aka kwaɗaitar da ita da ta aikata shi na nafila. Hadisi ya inganta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wanda hadisi ne qudsi, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu wani abu da bawa na na fi so ya samu kusanci da ni da shi sama da ya kasance yana tsayar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa na wajibi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Duk wani abu da zaki samu kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki da shi, wajibi shine farko. To ke kuma wannan kusancin ai ba zai samu haka nan ba sai ta dalilin me? Sai ta dalilin ƙauna da soyayyar da kike yi mawa Allah Maɗaukakin sarki a matsayin mahalicci, Allah Maɗaukakin sarki a matsayin wanda ya cancanta ki bauta mishi. To wannan ƙauna ita ce za ta ja ki zuwa ga kimi ki bauta mishi, kamar yadda biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take zamantowa a bar biyowa baya bayan da'a ga Allah. Qul ati'u Allah war rasul, qul ati'u Allah wa ati'u rasul. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa kuma ya umarni a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Da haka dai a matsayinki na mace musulma, siffa ta farko ko kuma yana daga cikin manyan siffofi da za su zamanto sun kintsa rayuwarki sun daidaita ta, shine ki kasance mai tsananin soyayya ga Allah Maɗaukakin sarki, mai tsananin soyayya ga manzansa. Wannan shine zai zamanto miki jagora, zai zamanto miki fitila, zai zamanto miki wani hanya ne da take buɗaɗɗiya da zaki bi ta wadda za ta kai ki ga kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu ko siffa ta biyu da ya kamata a ce mace musulma ta siffanta da ita shine har kullum ki riƙa ji a zuciyarki, ki riƙa tunatar da zuciyarki cewa duk abin da kike yi Allah Maɗaukakin sarki yana ji kuma yana gani. Wannan jin cewa Allah yana kallon ki, jin cewa Allah yana jin ki, to yana daga cikin manyan abubuwan da suke zamantowa ɗan adam jagora gurin jan shi zuwa ga aikata daidai da kuma kautar da shi zuwa ga aikata barna. Duk sa'ilin da ya zamanto ko me zaki na al'amuranki na rayuwa kina tunawa da cewa Allah yana kallo na, zai mun hukunci, akwai masu rubutawa, akwai kaza, akwai kaza, to wannan zai zamanto yana tsoratar da ke ne zuwa ga kar ki aikata abin da Allah baya so, kuma ya riƙa zabaras da ke zuwa ga aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Ko yaushe Allah yana gani na, to ai da kunya Allah ya ce kar a yi kaza ni kuma in zo in yi kaza. Da kunya. Ina jin ba Walillahi almathalul a'la, ba Allah madaukakin sarki da ya halicce mu kuma yake da haƙƙi bisa cancanta da dacewa na mu bauta masa ba. Ko wani mutum ne wanda ya miki wata alfarma a rayuwa, ya mutunta ki, ya karrama miki, ya miki tarin alkhairai, kikan ji nauyi ki aikata rashin kyautawa a inda kika san zai ganki ko kika san akwai wanda zai kai mai labarin. Shi yasa wani lokaci har in kika ɗan yi abu wanda yake na rashin kyauta, sai ki ce amma fa kar a gaya wa wani, ko kar a bari wani ji, ko in wane yana gurin aka yi miki abin sai ki jure kina jira ya kauce sannan kirama saboda kina jin nauyinsa. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya fi cancanta da mu ji nauyinsa a matsayin cewa shi ne mahaliccinmu, shi ne komai namu, shi ne ya azurta mu da ni'imomin da ba mu isa mu ƙidaye su ko mu ƙidaice su ba. Da haka ya fi cancanta da mu ji nauyinsa. Inna Allaha hayyun sittirun yuhibbul haya'a was sitr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa cewa Allah Maɗaukakin sarki da kansa yana son sifa ta kunya a cikin bayinsa. Da haka in za ki kasance mai aikata laifi ko mai kuskure ko mai yi da gangan da ganganci, in har kina jin kunyar Allah Maɗaukakin sarki, to wannan zai rage miki kaifin wannan al'amarin a tare da ke. Zai sa ki riƙa jin nauyi ke da kanki, ko ke kaɗai ce a ɗaki, sai ki ji kunyar zaki aikata wannan abin, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana ganin ki. Kin san cewa ko ina kika shiga baki isa ki ɓuya ba. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akbar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda aka ɓuya, ko ƙasan bakwai ne, in ana shiga a ɓuya a can ƙarƙashin ƙasa, Allah yana gani. To in kina jin wannan, sai ya zamanto miki jagora na zama mace wadda take ingantacciya, mace wadda za ta siffanta da bin dokoki na shari'a. Abu na gaba wanda ya kamata ya kasance a cikin siffofin mace musulma shine ta kasance mai yaƙar zuciyarta da biye wa son zuciyarta da kuma yaƙar sheɗan akan al'amarin da sheɗan ko zuciya za su iya mata umarni da ta aikata ko su jata na cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Idan ya kasance mace tana biye wa son zuciyarta a koyaushe, me zai faru? Za a samu matsala, za a hau tudun da za a zo ana cewa ina ma ina ma. Da haka duk mace wadda take ingantacciya, mace wadda take zamantowa tana ƙoƙarin siffanta da sifa ta shari'ar musulunci a kanta, tana ƙoƙarin siffanta ta sifa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tana ƙoƙarin koyaushe ta kasance tana yaƙar shedan kuma tana yaƙar son zuciyarta a bisa al'amura na yau da gobe na rayuwa, bisa umarnin da Allah ya yi, bisa hanin da Allah Maɗaukakin sarki ya hanar, bisa abin da yake bai dace ba, abin da yake na shiga hakin yan uwanta musulmi, ko ma dai menene wani abu wanda yake sunan shi ba mai kyau ba a ƙarƙashin inuwar shari'ar musulunci. To in ta iya yaƙar zuciyarta, to wannan al'amarin zai zamanto mata wata sifa ce ta musamman a gare ta, domin ta samu wata kariya, ta samu wani rigakafi, wata sifa wadda za ta zamanto ta nesanta ta da aikata abubuwan da shari'a ta hana ko abubuwan da Allah da manzansa ba sa so. Yana daga cikin siffar mace wadda take musulma ta ƙwarai shine girmama dokoki na shari'ar musulunci. Ba kawai abu ba, a girmama su ta yanda duk sanda aka zo aka ce qala Allah, to magana ta ƙare. Ba maganar cewa bari in yi tunani ko yau ɗaya ko yau kaza, a'a, in an ce Allah ya ce shi kenan, saboda girmama wadda take yi mawa Allah Maɗaukakin sarki za ta bi. In an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kenan, magana ta ƙare. Ko da zuciya bata nutsu da wannan abin ba karan farko, dole a tirsasa ta tabi, wanda shine waccan sifa ta mujahadatun nafs da muka faɗa. Wannan dole ne ki yi ƙoƙarin a matsayinki na mace musulma ki samarwa da kanki wannan sifa ta girmama sha'air na musulunci. Duk wani abu da yake alama ta addini, to ki mu'amala da shi mu'amala ta mutuntawa, mu'amala ta girmamawa, mu'amala da za ta nuna cewa eh, wannan matar ta san me take yi, domin ko menene idan aka zo aka ce ga abin da shari'a ta ce, to kawai tana sallamawa. Duk abin da aka ce Allah da manzansa sun ce, to ba wargi ba wasa, ƙansa ake yi kai tsaye kuma bisa girmama wannan al'amari. Kar ki kasance cikin matan da suke yi mawa alamu na shari'ar musulunci izgili. Ki riƙa izgili da wani abu da yake na umarni ne na Allah ko umarni ne na manzansa ko koyarwa ce ta manzansa, sai ana ɗaukan kamar ba komai ba.
A riƙa ganin kamar in an faɗi wasu kalmomin akan wani abu da yake alama ta addini, wasu za a riƙa izgili akan hijabi, suna faɗa suna dariya, ba su ɗauke shi komai ba. Wasu suna izgili akan gemu na maza, su riƙa faɗa suna izgili, suna ganin ba komai ba. Wasu idan aka zo ko ana magana shiga ta maza ko ɗaga wando ko wani abu makamancin haka cikin abubuwa da suke alamu ne na shari'ar musulunci, alamu ne na koyarwa da tarbiyya ta shari'ar musulunci, to ba a izgili, ba a wasa. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce da manzansa ya yi mawa waɗannan wanda suke istihza'i, suke izgili da ayoyin Allah, da cewa shin Allah da manzansa da ayoyinsa su ne abokan wasanku? Da haka karki kasance cikin waɗanda suke ƙasƙantar da darajar abin duk da aka ce wannan al'amarin addini ne. Ko da Allah bai nufe ki da ansar abin da ki aiki da shi ba, amma banda izgili, banda ƙasƙantar da darajarsa, wannan zai iya kai ki zuwa ga makomar da ba za a yi fata a ce mutum musulmi ya kasance a kansa ba. A matsayinki na mace musulma, ki sani cewa yana daga cikin gata da adon da shari'ar musulunci ta tanadar miki shine ki kasance mace mai tsarki, mace mai kame kanta, mace wadda ta san darajar kanta, ba macen da ta mayar da kanta arha ba. Kowa zai ganta a bilis, kowa zai yi mu'amala da ita a bilis, domin ke a shari'a, kamar yadda na faɗa tun farko, yar gata ce. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Allah ya yi umarni da manzansa sallallahu alaihi wasallama da cewa ya gaya mana mu mata muminai cewa me ga wasu siffofi da ake so mu siffanta da shi. Cikin waɗannan siffofi akwai kiyaye kai, akwai kare kai daga aikata alfasha kowace iri ce, domin shari'ar musulunci shari'a ce mai tsafta, shari'a ce da take ba ma wa ɗan adam dukkanin daraja, musamman mace. Ina ƙara nanatawa, musamman mace, domin saboda mu mata ƙalubalen da yake a cikin rayuwarmu, abu ƙanƙani yanzu sai ya rusa komai, sai ya dawo miki da rayuwarki ga ta nan ga ta nan, ke kanki ba daɗin ta kike ji ba, ballantana wani ya taya ki jin daɗin rayuwa. Komai naki sai ya lalace cikin ƙanƙanin lokaci. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya wannan umarni na musamman ga mata, wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. A kare al'aura, a kare mutuncin kai a gurin ya mace abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Shi sa za mu ga Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi ya banna na Maryam alaiha salatu wassalam, mahaifiyar Annabi Isa, a cikin Alkur'ani sai ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Yayyabi Maryam yar gidan Imran da cewa me wannan wadda ta kare mutuncin kanta din bata aikata zina ba, bata aikata alfasha ba. To ashe kamewar mace musulma daga wannan mummunan aiki babban abu ne, babbar daraja ce, babbar falala ce. Da haka al'iffa a gurin mace a musulunci sifa ce wadda take mai kyau, sifa ce wadda take ɗaukaka daraja da sha'anin ya mace a musulunci. Mace musulma ta ƙwarai ya kamata ko ya zama dole a ce ta siffanta da sifa ta kunya, domin kunya ado ce a gurin ya mace. Duk matar da aka ce ba ta da kunya, to ta samu matsala. Duk matar da bata yi wa kanta ado da ado na kunya ba, to lallai wannan mata za ki riƙa ganin ta wata iriya iriya. In tana magana ko tana mu'amala ko tana tafiya ko tana koma menene na kai da koman rayuwarta, sai kin ganta daban, saboda ta raba kanta da abin da yake ado ne a gare ta tun asalin halittarta. Ta raba kanta da abin da daraja ne da kima ne a cikin rayuwarta a karan kanta a matsayinta na mace musulma. Sifar kunya ita ce takan gadarwa da mace al'amura da yawa na alkhairi a cikin rayuwarta. Sifa ta kunya ba ma a gurin mace ba, a shari'ar musulunci gaba ɗaya tana daga cikin siffofin da shari'ar musulunci ta kwaɗaitar da cewa mutum ya siffanta da su. Da zaman kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah hayyun sittirun yuhibbul haya'a was sitr. Allah Maɗaukakin sarki yana son kunya, yana so ya ga bawa ya siffanta da sifa ta kunya, yana so ya ga bawa ya siffanta da sifa ta kamewa, ta sanin kimar kai da darajar kai. Shi sa za mu ga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Usman radiyallahu anhu da ya siffanta da sifa ta kunya, Allah ya yabe shi akan haka, manzon sai ya yabe shi akan haka. Saboda kunya abu ne mai kyau a gurin ɗan adam baki ɗaya, ballantana akan mace. Idan muka dubi Ayoyi na cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari na 'ya'yan bawan Allah nan da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bar garin Misra ya gudu sa'ilin da abin da ya faru tsakanin shi da ɗaya daga cikin mutanen Fir'auna ya faru, wanda har ya haifar da izuwa ga Annabi Musa ya zamo sila ko sababi na rasa ran wannan bawan Allah. Da Annabi Musa ya bar garin shi ya taho wani gari wanda ake ce mishi Madiyan. Allah da ya tashi ba mu labarin waɗannan 'yan mata guda biyu sai ya ce walamma warada ma a Madiyana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihi mumra'atayn tazudan. Annabi Musa da ya zo sai ya tarar da ga wani guri nan wata rijiya katuwa ana ibar ruwa, mutane suna ibar ruwa, ana ta ja da guga, ana ta ja da abin ɗiba. Amma sai ga wasu 'yan mata guda biyu sun koma gefe su daban. Kai ka ce ba ruwan suka zo nema ba, kai ka ce ba sa buƙatar ruwan, sai suka koma gefe guda suke jira cewa waɗannan mutane su gama. Don haka da Annabi Musa ya gansu a gefe sai ce qala ma khatubukuma, ya aka ku kuke nan gurin? Sai suka ce mai qala la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Suna jira ne har sai wa'innan makiyaya sun gama ban ruwa ma dabbobinsu, sun gama ɗiban abin da za su ɗiba, sun kauce, sannan su zo su ɗiba, saboda me? Su mata ne. Ku duba ku ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana wannan aya ko wannan labari na da zai koyar da mu cewa ashe mace ita so ake yi duk sa'ilin da aka samu cunkoso ko wani abu na mu'amala da tsakaninta da jinsin da ba 'yan uwanta mata ba, ma'ana maza, to ta kame ta koma gefe ta riƙe mutuncinta, ta jira zuwa sanda za a sassauta. Ba a yi ta turereniya ana cunkoso ana damba-dambe ana menene, ki ga mace tsilim a tsakiyan kasuwa tana a tsakanin maza ana ta gogoriya, ita ko a jikinta da hujjar wai ta zo kasuwa. Lalurar kasuwar ki bata kai lalurar waɗannan 'yan mata guda biyu ba, domin babansu dattijo ne ba zai iya zuwa ya nemi ruwan ba, kuma suna da buƙatar ruwan, ga dabbobinsu suna da buƙatar su sha, amma duk da haka suke riƙe mutuncinsu a matsayinsu na 'ya'ya mata, suka tsaya a gefe guda suke jira. Kai ba wannan ba, Annabi Musa da ya eban musu ruwan ya ba su suka tafi, suka je suka ba mahaifinsu labarin Annabi Musa. Ya ce su dawo, ta zo ɗaya daga cikinsu ta zo ta yi mishi magana, ta kira shi, wane ne wannan? Allah ya ce faja'at wa ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Da ta zo ba surutu barkatai ta fara yi ba, labari faɗi ba a tambaye ki ba, kowane namiji zaki iya ki ta hira da shi cacacai cacacai, saboda ke Allah ya hore miki baki da kalmomi a ciki. Da ta zo sai ta yi magana gwargwadon abin da ake buƙata. Ka zo, mahaifinmu yana kiran ka dan ya baka ladan hidimar da kai mana. Ta isar da saƙon. Tafiyar ma ta kunya ta yi, faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, ba tafiya ta ballagazanci ko ta nuna rashin kamewa ko ta nuna rashin sanin darajar kanta ba. Shi sa Allah madaukakin sarki sai wasafta mana tafiya da cewa tafiya mai cike da kunya. Dan haka dai mu sani kunya a gurin ya mace sifa ce wadda take mai matuƙar muhimmanci, sifa ce wadda idan mace tana da ita to za ta haifar mata da haiba, za ta haifar mata da wani yanayi na musamman da duk wanda yake kallanta zai kalle ta da wata daraja ta musamman. Wannan sifa ta ta kunya za ta ja ta ta kai ta zuwa ga alkhairai masu tarin yawa. Allah madaukakin sarki da ya ce wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah madaukakin sarki yayi imani da cewa in ana tafiya kada a riƙa buga kafafu ta yanda za a riƙa sauraron sautin abin da mata suka ɓoye na ado a tattare da su. Irin wannan mundaye da matan da suke sa, yanzu dai na ga gaskiya mu dai a nan ba a fiye ma amfani da shi ba, ko sarƙar ƙafa ko munduwa da take a matsayin ado a gurin Larabawa a waɗancan shekarun. Allah Maɗaukakin sarki sai ya hani da a riƙa tafiya mai ƙarfin da za ta sa a riƙa jin wannan sautin, ko da fa an rufe shi a ƙarƙashin hijabi. Nan ana magana an ma rufe ba a gani, to sautin nashi ma ba a so a ji. Dan in kika yi wannan ƙwaras-ƙwaras ɗin da ko irin takalmin nan ne na zamani, za ki ja hankali ya koma a kanki. Bitali ya nuna cewa me baki siffanta da sifa ta kunya ba, domin kina son kowa idan shi ya kai kanki. Ita kuma ce wadda take jin kunya ba kowa take so in ta fito daga gida ya mata ƙuri yana kallanta ba. Wallahi in mace mai kunya ce, ko kallanta maza suka fiye in tana tafiya sai ta fara harɗewa, Saboda za ta ji duk ta takura, ta rasa nutsuwa. Da haka sifa mai kyau a matsayin siffofin da shari'ar Musulunci ta kwadaitar da cewa mace ta siffanta da shi shine ta siffanta da sifa ta kunya. Siffan nan ta kunya ita za ta haifar miki ko za ta gadar miki da wata siffar ta daban, shine sifa ta kamewa da sanya sutura wadda take shari'a ta yi umarni da a yi ta. Duk wadda take jin kunya, to lallai za ta samu bukatuwa ta lalura a karan farko da cewa ta yi ƙoƙarin ta kare jikinta, ta yi ƙoƙarin ta suturta kanta sa'ilin da za ta fito daga gida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, har zuwa ƙarshen aya. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ga mata mataki mataki, yaghdudna min absarihinna, su rintse gannansu, ba komai ba ne ba za ki riƙa bari idanki yana kaiwa kai, ko da ya kai a bisa gani na farko na kuskure, to karki bari a kuma maimaitawa. Duk abin da zai zamanto fitina ne a gare ki, in kin gan shi bisa kuskure, to karki kuma mai da idanunki akan shi. Yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Malamai suka ce a nan za a fahimci cewa ashe gani shine dan saƙon alfasha. Abin da ido ya gani, to shine zai kwadaitar zuwa ga neman kusanci da wannan abin. Shi sa Allah madaukakin sarki ya fara hana ganin wanda yake akan abin da Allah ya haramta miki, saboda kar ya ja ki zuwa ga aikata babban laifin da ba a so ki aikata. To cikin umarnin da Allah madaukakin sarki ya bayar a cikin wannan aya mai girma shine mace ta kasance ta ɓoye adanta, ta kawwame shi, ta killace shi, ba kowa ba ne ba zai gani. Adanki mai tsada ne, sai da sadaki ake ganin shi. Kwalliyarki mai tsada ce, ba kowa ba ne ba zai gani. Kina tafiya a titi, kin shawo ado, kin sha kwalliya, kin sha fitted gown ko riga da skirt ko menene, an kawo mayafi an yafa, an je an yi irin wannan make up din na zamani, an fesa turare, an yi me, kina ta tafiya a titi, da mai mota da mai mashin da ɗan garuwa da ɗan sharar titi da mai adaidaita sahu da mai kanti, kowa yana ta ganin ki a araha. Kin mai da kanki kamar wata alewa wadda aka buɗe kudaje suna ta sauka a kai. Ki rufe kanki, ki killace kanki. Wannan shine alama daga cikin manyan alamomin mata muminai, domin Allah maɗaukakin sarki cewa ya kullil mu'minat, ka gaya wa mata muminai. Ashe in kika kasance wadda ta siffanta da irin wannan sifa, to kina cikin me? Mata waɗanda suke bayan Allah muminai. Da haka yana daga cikin manyan sifofi na mace musulma ta kasance ta siffanta da sifa ta hijabi, ta kasance ta siffanta da sifa wadda take nuna cewa ta san mutuncin kanta, ta san darajar kanta. Allah madaukakin sarki mawa manzansa umarni da cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Allah ya mawa manzansa umarni da cewa yayi mawa matayensa da ‘ya'yayensa da matan muminai umarni da cewa su sauke mayafansu, lullubin nan da suka yi, su sauko da shi har ya sauko ya rufe jikinsu ga baki ɗaya. Me yasa Allah maɗaukakin sarki ya ba da wannan umarni? Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Yana daga cikin manyan fa'idojin hijabi shine kare ki daga miyagu mayu waɗanda ba sa iya ɗauke idanunsu a kan ‘ya'ya mata. To in kin sa hijabi kin kirifce kanki, shi kenan, bai gani ba ma ballantana ya cutar da ki. Domin kamar yadda na faɗa, yadda malamai suka ce, ganin shine yake ja zuwa ga aikata mummunan aiki. Na haka in ki rufe jikinki kin kame kanki, sifa ce ko alama ce da take nuna cewa lallai wannan ana sa mata ran cewa mumina ce da gaske. Yana daga cikin sifofin mace musulma ta ƙwarai shine ta kasance mace mai biyayya a gurin mijinta, mace mai riƙon alƙawari a gurin mijinta. Biyayya wannan mun san nauyinta, mun san girmanta, mun san irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba ma wa mazan aure ɗaukakar sha'ani da daraja a kanmu. Manzana sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi wanda yake ingantacce, da zan umarci wani ya yi mawa wani sujjada, to da na umarci mace da ta yi mawa mijinta sujjada saboda girman hakkin shi da yake a kanta. Mun dai san yadda sujjada take kuma mun san girman sha'aninta. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana wannan misali dan ya fito mana da al'amarin ƙarara, mu gane irin girman hakkin da miji yake da shi. To yana daga cikin girman hakkin miji ya bayi zuwa ga cewa ki mishi mu'amala Wadda take kyakkyawa. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Allah madaukakin sarki ya ce mu mata muna da kamar buƙata ko hakki na cewa ai mana mu'amala kyakkyawa kamar yadda mu ma ake buƙatar daga gare mu mu yi wa maza mu'amala da kyakkyawa. Da haka mu'amala da kyakkyawa a cikin zamantakewa ta auratayya ta ƙunshi haƙuri da miji, ta ƙunshi kawai da kai akan abubuwan da bai ci a ce an yi magana a kansu ba, ta ƙunshi cewa duk wani abu da yake da alaƙa da wannan mijin to a mutunta shi, a girmama shi. Ta ƙunshi haƙuri sa'ilin da wani ibtila'i ya samu miji na rashin lafiya ko na halin koma baya a tattalin arziki ko wasu abubuwa waɗanda suke marasa daɗi a rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin matar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, duk da ba labari ba ne mufassal, amma yana daga cikin abubuwan da malamai suke zaƙulowa na irin hikimomi da suke a cikin Alƙur'ani mai girma na abubuwan da za a fa'idanta da su shine: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Allah maɗaukakin sarki yake ba da labarin Annabi Ayyub na irin halin da ya shiga na lalura da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora masa ta rashin lafiya, ga halin talauci, ga ciwo wanda yake mutane kusan sun guje shi akan wannan ciwon. Amma matar shi sai ta tsaya saboda irin alkawari da ta siffanta da shi na nagartattun mata. Wazkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dhikra li ulil albab. Allah madaukakin sarki ya lissafa matar shi da ya bashi wadda ta zauna ta juri wannan yanayi da yake ciki a cikin lissafin mai rahama da Allah maɗaukakin sarki ya mishi a wannan jarabawa da ya jarabce shi da ita. Da haka ki juri hali na damuwa da mijinki zai iya shiga ciki, na matsin rayuwa, na rashin lafiya, na koma bayan abin da za a ci gaba da gudanar da rayuwa da shi. Wannan yana daga cikin sifofin mata nagartattu. Wannan yana daga cikin sifofin da ake sa miki ran cewa in Allah ya yarda za su ɗaukaka darajarki a wurin Allah maɗaukakin sarki. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallama su kasance mana kyakkyawan abin kwaikwayo. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa akan ɗauki tsayin lokaci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a hura wuta ba, ballantana a ɗora tukunya. Yakan wayi gari alaihi salatu wassalam ya tambayi iyalinsa da abin da za a ci. In suka ce babu, ya ce idan inni sa'im, shikenan to ni ina azumi, ya zarce da azumi saboda ba abin da za a ci. Amma ba a taɓa rawaito mana cewa wata ta kulle kayanta ta bar gidan Annabi ta ce na gaji da zaman yunwa ba. Ba a taɓa rawaitowa cewa wata ta zo ta tashi hankalinta ta yi ta bala'i da fitina cewa ita dole a ciyar da ita ba. Allahumma illa abin da ya ɗan taɓa faruwa na cewa suna neman Annabi ya ƙara musu kuɗin cefane da hidindimin yau da gobe, wanda suka haɗa akan shi, irin wanda malamai suke lissafa irin waɗannan ahdas ɗin, ma'ana waɗannan al'amura sun faru ne Allah cikin hikimarsa ya ƙaddara faruwarsu a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don su zamanto mana mudubi na cewa tun da an yi haka a gidan Annabi, to kai ma za a iya yi a gidanka. Cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi irin wannan saboda rauni na ɗan adam, rauni na mace ya ɗan gege su kaɗan, sun aikata abu wanda yake ƙanƙani kuma, amma da Allah ya saukar da ayoyi, ya saukar da umarni, sun yi haƙuri, sun ci gaba da zama da manzansa a haka. Ashe dan ki samu ke abun koyi, sa'ilin da kika ji kin gaza, kin yi rauni, ni na gaji da wannan yanayin da ake ciki, auren nan kamar a kashe shi, kullum babu babu, to sai Allah ya kawo wata ta zo ta tunatar da ki da ce miki duba an yi kaza, an yi kaza a gidan Annabi. Shine fafiyayyen halitta wanda babu ya shi, dan gatan da babu wanda yake da gatan da yake da shi a gurin Allah, amma Allah ya jarabci gidan shi da irin wannan yanayin ba dan komai ba sai dan mu mu samu abin kwaikwayo daga irin abin da suka rayu a ciki. Kuma sannan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatarwa da ɗan adam cewa duniyan nan ba komai bace ba a wurinsa. Da duniya wani abu ce a gurin Allah, to da kafiri bai sha ko makwarɗin ruwa ba, da bai ji wani daɗi ko ƙanƙani na daga cikin irin ƙawa da ado da abin more rayuwa da Allah ya azurta bayansa da shi a gidan duniya ba. Amma so nawa nawa za mu ga waɗanda ba su yadda da Allah ba bare su kalli gabas don su bauta mishi, Allah ya tara musu tarin dukiyoyin da Da su da sulalarsu ma ba za su ji ƙanshin talauci ba, ballantana su yi shi. Shin wannan yana nuna cewa Allah baya son su? Shin wannan yana nuna Allah yana son su? Ba wani abu da hakan yake tabbatarwa. Yana tabbatarwa ne kawai Allah ya ga dama ne, ya aikata al'amarinsa yadda ya ga dama bisa wata hikima da shi ya bar wa kansa sani. Da haka mace musulma har kullum abin da ake so shine ki siffanta da sifa ta haƙuri da juriya a wurin mu'amala tsakaninki da mijinki. Haƙuri da kawaici da yakana. Ki zamanto irin matan nan da ake cewa matan rufin asiri. Idan akwai za a ji daɗi, a yi farin ciki, in ya kawo a yi godiya, ran da duk babu a yi mai addu'a, a yi mai fatan Allah ya hore. Amma ba irin matan nan da mazajensu da sun doso gida ba, in ba a samu abin da ya kamata ba ko ake buƙata, su riƙa jin balli-balli, zuciyarsu ta shiga tashin hankali da firgici, saboda sun san in sun zo gida ba za a fahimce su ba. To bare kuma a zo yanayi na lalura, wani Allah ya doro mishi wani ciwon wanda sai an jure. To ki ɗauka cewa wannan yana daga cikin jarabawa. Ha'inci ma miji a dunkule ta fannin yi mishi bara'a akan al'amarin da ya kamata a ce mace ta tsaya tare da mijinta akan shi ba abu ba ne ba mai daɗi. Shi sa za mu ga Allah madaukakin sarki da ya tashi bawa kafirai misali na irin matan da suka kasance sun aikata aiki na rashin kyautawa, sai cewa daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Ha'incin da suka yi mawa mazansu ta hanyar rashin yadda da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko waɗannan mazaje nasu annabawan shi da su, ta hanyar taimakawa waɗanda suke kafirai ba su imani da Allah ba, ta hanyar ba su gudunmuwa ta yaya za su yaƙi waɗannan mazajen, ta hanyar cutar da su a matsayinsu na mazajensu saboda addini ko aƙida ta raba su. Allah sai ya yi kushe da su kuma ya buga misali da su a gurin kafirai saboda kasancewar mai ba su kasance mata masu wafa'i ba, mata masu riƙon alƙawari. Na haka Allah sai ya kyamace su kuma ya lissafa hakan a matsayin wata mummunar ɗabi'a da suka kasance suna aikata, wanda a ƙarshe sakamakon su kuma makomarsu ta kasance wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Da haka macen ƙwarai tana siffanta da siffa ta riƙon alƙawari, ta juriya, ta kawaici a gurin mu'amala da mijinta a dukkan ɓangarori ko al'amura na rayuwa na yau da gobe ko na lalura ko wani halin matsi da za a iya shiga. Yana daga cikin siffan mace musulma ta ƙwarai shine ta kasance mace wadda take da kishi. In na ce kishi, ba ina nufin kishin nan da wasu suke fakewa da shi suna aikata ayyuka na rashin ɗa'a ga Allah da manzansa ba. Ba ina nufin kishin nan da wasu suke fakewa da shi su riƙa yin ayyuka na rashin imani ba. Ba ina nufin kishin nan da yake kunshe da son rai da son zuciya da idanka ya rufe komai za ka aikata saboda kawai ke kina jin kishi an zo an yi musharaka da ke a gurin miji ba. Kishin da shari'a take so ki siffanta da shi shine ki kishin kanki na farko a matsayinki na musulma, ki kishin addininki, ki zamanto madubi kuma jakadiya ta alkhairi akan addininki, saboda kar ki aikata wani aiki da zai zamanto ya bayi zuwa ga a kushe addininki saboda kina kishin addininki. Ki kishi akan mijinki irin kishin da yake tabbatar da cewa kina ƙaunar mijinki kuma kina biyar da rayuwar aurenki ta hanyar da Allah da manzansa suke so. Halitta daga cikin halittun da Allah Maɗaukakin sarki ya samar ko ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya samar a cikin zukatan bayi, akwai kishi a ciki daga ɓangaren maza da mata duka. To amma ɓangaren mata ta fi fitowa fili, a ɓangaren mata ta fi yawa. To mace wadda ta san kanta tana yadda cewa ita mai kishi ce, domin in ba ta da kishi ma an samu matsala. Duk matar da za ta ce ni ba ni da kishi, ni ba ruwana, kai, ku tuntuɓe ta ɗayan biyu. In ma dai kawai tana faɗan abin da ba shi ne gaskiya ba, ko kuma dai al'amarin nan ne da ake cewa kan ba daɗi. Amma ba zai taɓa yiwuwa a ce mace ba ta da kishi ba, duk ƙanƙantar shi. To abin da shari'a take so, wannan kishi naki da kike ji a zuciyarki na cewa ga wata ta zo kuna rayuwa a ƙarƙashin inuwar aure ɗaya, kuna rayuwa a ƙarƙashin miji guda ɗaya, to wannan soyuwar da ba kya so ta fi ki a gurin miji, Wannan kusancin da ba kya so tafi ki samu a wurin miji sai ya ingiza ki, ya sa ki ki kasance cikin aikata abubuwan da miji zai yi farin ciki da su. Biyayyar miji, kamar yadda muka faɗa tun ɗazu, wajiba ce, kuma ta samu ne bisa ne umarni na shari'a, ba haka nan ba ne ba. Da haka in kina yi wa mijinki biyayya, kar ki ɗauka sai sanda ya kyautata miki sannan zaki mai. Ba haka al'amarin yake ba. Ke wajibinki daban, shi ma nashi daban, kowa kuma yana ƙoƙarin ya sauke nashi. Da haka in kina yi ma wa mijinki biyayya, sai ya zamanto ga wata abokiyar zama da kike ganin za ta fi ki fada, ta ɗan fi ki shigewa kusa-kusa, ke ma sai hakan wannan kishin ya zamanto ya bayi zuwa ga me ya ƙara miki ƙaimi gurin yin abin da zai janyo hankalin mijinki a kanki, ya ƙara miki matsayi a gurin shi, ya ƙara kusantar da ke shi, wanda wannan bitali yana nuna cewa kina ƙara biyayya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, sai ki samu ɗaukakar sha'ani da tarin lada a gurin Allah. Amma wannan kishin na yawan faɗace-faɗace, na yawan ƙulle-ƙulle da makirce-makirce, wasu ma har a zo a riƙa raba hanya saboda duk fakewa da sunan kishi, ba sunan shi kishi ba, wannan sunan shi kin ba wa zuciyarki da shedan dama sun ci galaba a kanki. Yakan iya zamantowa akwai lokacin da za a ɗan samu rauni, irin raunin da yake samuwa ga kowane ɗan adam. Mu ɗauki gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda nan ne kyakkyawan abun koyin mu. An samu kishi a tsakanin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba irin kishin da muke gani yanzu a rayuwar mu ba. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ban yi kishi akan kowace mace ba irin kishin da na yi akan Nana Khadija. Ga ta dai babban mace ce, ta girmi Nana Aisha nesa ba kusa ba. Sannan gashi ba su rayuwa a lokaci guda ba a ƙarƙashin inuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Nana Aisha ta ce ta fi kishi a kanta sama da kowace mace, saboda irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake martaba muƙamin Nana Khadija, irin yadda yake ɗaukaka sha'aninta, ba ta raye amma yabanta yake, ba ma nan ba, daidai da ƙawayenta ko aminanta cin alfarmarta suke yi, ballantana 'yan uwa. Akwai ‘yar uwarta Hala bintu Kuwaili, idan ta zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maraba yake yi da ita, yana mata addu'a, Allahumma Hala, ya Allah ga Hala nan ta zo, saboda ‘yar uwan Nana Khadija ce. Nana Aisha ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka, yakan ɗauka daga cikin yankan nan ya aika wa ƙawaye na Nana Khadija, saboda irin matsayinta a wurin shi. Ya yabe ta a wurare daban-daban, a nusus daban-daban da sun ishe mu zama mu zauna mu bibiye su mu gani menene wannan mace mai girma ta aikata mai ƙoƙarin koyi da shi. Annabi ya ce ba wata dukiyar ko wani wanda ya zamanto ya ƙarfafe shi kaf a cikin mata irin yadda Nana Khadija radiyallahu anha ta ƙarfafe shi, ta tsaya a tare da shi sa'ilin da al'ummar shi ko ƴan uwan shi suka juya mai baya saboda saƙon da ya zo da shi na annabta a farkon sha'ani. To amma duk da haka Nana Aisha da ta zo daga baya da bata si zaman aure lokaci guda ba take cewa tana kishi da ita, amma wannan kishin bai bayi zuwa ga cewa ta ci mutuncinta ko ta zage ta ko ta ce bari in yi wa 'ya'yanta izgili ko in raba su da mahaifinsu ba ko kaza ko kaza, duk ba wannan, saboda ba wannan ba ne ba kishin. Kishin shine ita kawai so take ta ga ta samu babban matsayi a gurinsa. Shi sa aka rawaito wata rana take ce mishi, kai kam kana ta maganan na Khadija Khadija Khadija, bayan Allah ya musanya maka da wata, ya musanya maka da wadda ta fita, tana nufin ita ga ta budurwa yarinya karama bata taba aure ba, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aura a ƙananan shekaru. Kuma annabin nan shine aka tambaye shi aka ce wa ka fi so, ya ce na Aisha, amma saboda riƙon alƙawari irin na annabta da rashin manta alkhairi da ya kamata mu riƙa ƙoƙarin koyi da shi, sai ya dakatar da Nana Aisha a matsayinta, sai ce Allah bai musanya min Nana Khadija. So wannan shine irin kishin da ake yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin shi ne kishin da lokacin da Nana Aisha ta shiga wannan jarabawar da makiya Allah suka yi mata ƙazafi na cewa ta aikata alfasha, Allah ya jarabci wasu ɓangare na daga muminai suka yadda da abin da ya faru har suka riƙa yaɗawa. Kafin Allah madaukakin sarki ya saukar da wahayin da zai wanke Nana Aisha, sai ya zo yake tambayar mata a cikin gida saboda me ya ji menene haƙiƙanin abin da ya faru. Ya kira matar shi Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha wa ardaha, yake tambaye ta me za ta ce akan wannan abin da ake faɗa akan Nana Aisha.
Ana zargin cewa ta aikata alfasha, me zaki ce? Nana Aisha, Nana Zainab bintu Jahsh ta ce, ya Rasulullah, ahmi sam'i wa basari ma alimtu illa khaira. Zan kare jina da ganina ya Rasulullahi, ban san komai akan Nana Aisha ba sai alkhairi. Nana Aisha da take ba da wannan labarin, hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari, da ta zo nan sai da ta jinjina wa Zainab, ta ce wa hiya allati kanat tusamini fi azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, au kama qalat radiyallahu anha. Ta ce duk da cewa Zainab ita ce macen da muke gogoriyar kishi ɗan gaske tsakanina da ita a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin matan annabi, amma duk da haka Allah madaukakin sarki ya kare ta, ya azurta ta da kame kanta da yin abin da yake Allah baya so, ta ba da shaida wadda ta sani ita ce ta gaske. Da Allah mu ɗan ɗauko misalin kaɗan yanzu a rayuwar mu ta yanzu a gani, wai kishiya ta sami irin wannan damar akan kishiyarta, ai sai abin da hali yayi. Yawwa baba, kun ji baba ta ce cewa za ta yi dama kai ne baka sani ba, haka ne ko ba haka ba ne? Shiru dama na yi maka, ni tuntuna ina ganin alamu, kyalewa kawai ne na ce ran da ka gani da idan ka kafi yadda. Tana ta izawa saboda ni ba fatanta ba ne ba cewa wai wannan abokiyar neman aljanna ce, bari mu nema tare. Ba fatanta ba ne ba na cewa wannan fa zama ne da Allah ya shar'anta shi, kawai ita ko ta wani hali kawai ta fita ta ban mata gida shi take fata, ko kuma ko tana raye a cikin gidan ta zamanto kaskantacciya koma baya, wanda wannan duka alamu ne na rashin cikar imani a cikin zuciya. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Naka abin da kike so wa kanki na alkhairi, to kar ki bari kishi ya sa kiki kyamatar wa ƴar uwarki shi. Ina fatan mun gane. Yana daga cikin siffofi na mace wadda take mumina, wadda take musulma ta ƙwarai, shine ta kasance a cikin maganganunta ta siffanta da sifa ta gaskiya. Duk abin da ta faɗa a san cewa wance in ka ji ta faɗi magana to haka take, ba ƙarya, ba amaja, ba zuya zance. Gaskiyarki ta zamo ita ce mafi rinjaye a cikin maganganunki, domin wannan yana daga cikin abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki yake azarta bayansa muminai da shi, ya ba su wani matsayi na musamman a cikin rayuwarsu a nan duniya ma kafin gobe. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kyakkyawan matsayi da kyakkyawan makoma da kyakkyawan sakamako. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Da haka sifa ta gaskiya sifa ce a bar su, sifa ce da za ta gadar mawa da ma'abocinta wani matsayi na musamman a cikin mutane. Domin ƙarya ba abin da take nunawa sai rashin tsoron Allah, sai alama ta munafunci. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa alamomi na munafurci, ya ce idan ya faɗa sai yayi ƙarya. Da haka karki siffanta da sifa ta ƙarya a cikin mu'amalarki, a cikin maganganunki. Allah madaukakin sarki ya ce wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana, ku furta magana wadda take magana kyakkyawa. Babban abin da kuma zai zamanto ya sanya magana ta zamanto mai kyau shine mai gaskiya, domin ita ce adam farko da kowane zance zai kunsa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu qawla wa qulu qawlan sadida. Allah madaukakin sarki ya ce ku ji tsoron Allah, ku faɗi kalma ko magana wadda take magana ce ta gaskiya, magana ta haƙiƙa, magana ta adalci, magana wadda in an yi ta an san cewa wannan maganar babu raba kafa a ciki, babu son zuciya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya umarni ga bayinsa muminai cewa su kasance suna masu tsoron Allah, kuma su kasance tare da bayin Allah waɗanda suke masu gaskiya a cikin mu'amalarsu. Sifa ta kusan ƙarshe da zan rufe da ita saboda masu rikodin sun fara ɗaga min hannu, ita ce mace mumina ko mace musulma ta kasance mai ba ma wa harshenta da ambatanta kariya. Duk wani abu wanda yake siffa ce ko hani ne da shari'ar musulunci ta hanar da a yi shi, wanda yake nuna alamu cikin alamun da shari'a ta kyamaci mutum mumini ya kasance a kai, to karki ƙoƙari ki siffanta da shi. Wannan gaba ta harshe Allah ya azarta mu da ita, ni'ima ce mai girman gaske a gare mu, amma kuma tana kunshe da ƙalubale da samatsi mai girman gaske sama da sauran gaban da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da shi. Za ta iya kai mutum wuta, Cikin sauƙi, sannan za ta iya kai mutum aljanna cikin sauƙi. Da haka ki yi taka tsantsan da dukkanin abin da harshen ki zai lissafa. Cikin babban abu shine kamar wannan gaba da muka faɗa ta gaskiya, ai da harshe za a furta. Da haka ki siffanta da gaskiya, ki siffanta da ba a san ki da ki riƙa yin zantuka waɗanda shari'a ta yi umarni ko ta yi hani da a yi ba, saboda kina jin cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, duk abin da kika ambata to akwai mala'ikun nan suna nan suna rubutawa. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma ya mana umarni da siffofi ko wasu abubuwa da ya kamata a ce harasanmu sun ƙi aikata su ko sun aikata su saboda su nagartattu ne, ko su ƙi aikatawa saboda munana ne. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. A cikin wannan ayar Allah ya hana sukhriya, izgili, ba'a, habaici, zinɗe. Allah madaukakin sarki ya hana. Da me ake yin su? Da harshe ake yi. Allah madaukakin sarki ya hane mu da mu sanya wa junanmu ko kawunan mu sunaye na banza, wanda in kin ambata yar uwarki ba ta so, ya zamanto wannan suna aibu ne ko alama ce da take nuna cewa kina yi mata wata ba'a ne ko wani abu da yake kunshe na rashin ma'ana kyakkyawa, irin yanda Allah ya bada dama a shari'ance a sanya sunaye masu kyau, masu kunshe da ma'anoni masu kyau, to sai ki sanya ma yar uwarki ko ƴan uwanki musulmi munanan suna. Allah ya yi hani da wannan. Allah madaukakin sarki ya kuma cewa ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Allah madaukakin sarki yayi hani da amuna da zato, zato wanda yake mummuna ga juna. Me wannan zaton zai haifar idan an munana shi? Shine zai jaki zuwa ga bincike da bin diddigin yar uwarki sai kin san me take ciki. Allah ya yi hani da gulma, ya yi hani da annamimanci, ya hani da cewa ba ya hana mu cewa mu bayan Allah muminai kada mu siffanta da duk wasu abubuwa waɗanda suke amsa cewa datti ne na harshe, ta hanyar cutar da 'yan uwanmu muminai a cikin mu'amalanmu da cikin zamantakewarmu. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Yana daga cikin siffofin muminai na ƙwarai shine suna nesa nesa, suna juya baya da abubuwan da suke yasasshen zance ne. Duk wata magana da ba amfani a ciki to kar ki siffanta da ita, domin idan kika siffanta da ita kin kawo ko kin kawo wa cikar imaninki ko cikar sunanki da imani tasgaro ko nukusani. Shi har kullum mumini abin da ake so shine ya yi ƙoƙarin ya kasance ya siffanta da duk wata alama ta imani. Yanda muka buɗe inda na cewa ya ayyuhal ladina amanu, duk inda kika ji ta to ki ka sake ki ji me ake cewa, to ki yi ƙoƙari ki aikata saƙon da yake a cikin wannan aya, saboda wannan shine zai tabbatar da cewa lallai da gaske kina so ki siffanta da imani. Babban al'amarin da zai zamanto miki jagora gurin inganta rayuwarki shine samun kuduwa hasana, ma'ana samun abun kwaikwayo wanda yake mai kyau. Tarihin musulunci tun kafin wannan al'umma ma matan al'ummomin da suka gabace mu cike yake da nagartattun mata wanda za su kasance mana ababen koyi. Kullum mu riƙa ƙoƙarin muna kwaikwaya daga gare su. Ɗazu mun yi magana na Maryam alaiha salatu wassalam, yadda Allah madaukakin sarki ya yabe ta, ya ba ta yabo na musamman saboda kamewa da riƙe mutuncin kanta da ta. Mun yi magana akan mata Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, na irin haƙurin da ta yi da irin jarabawar da Allah madaukakin sarki ya aiko wa mijinta. To yanzu ga irin su misalin na Hajar alaihi salatu wassalam, matar Annabi Ibrahim, wadda ta yi haƙuri da mijinta, ta taimake shi akan umarnin da Allah madaukakin sarki ya bashi, ya ɗauke ta ya kai ta sahara ƙwal, ba gida gaba ba gida baya, ba ruwa gaba ba ruwa baya, ya ajiye ta a gurin. Abinda ta fara tambaye shi da ya juya shine, Allah ne ya umarce ka da ka bar mu a nan? Ya ɗaga mata kai sai ta ce to Allah ba zai tozartar da mu ba. Irin waɗannan matan masu taimakawa ma mazajensu akan neman aljanna da neman hanyar kyautatawa ta alaƙa tsakaninsu da Allah maɗaukakin sarki. Nana Aisha ta ishe mu babban misali, Nana Fatima radiyallahu anha ta ishe mu babban misali. Kai a kusa kusa ma idan muka baro muka ce wa incan manya manya ne kiram, Wataƙila sun yi mana tsauri. A baya-bayan nan akwai waɗanda sun kamanta kuma an gani rayuwarsu ta yi kyau, ta yi amfani. Da haka shi a babi na nagarta ba a ganin a ce wancan in an gan shi to kawai ni ba zan iya kaiwa wance ba. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi ƙoƙarin kamanceceniya da su ko da ba ku zamanto irin su sak ba, domin kamanceceniya da mutanen kirki rabauta ne, nasara ne. Yau ki wayi gari ki ji ke ba wanda kike ƙoƙarin ki kwaikwaya a rayuwarki sai na Aisha, wallahi kin gama samun dacewa. Ki wayi gari ki ji cewa ke na Hafsa kike so ki kwaikwaya. An baki tarihi, an baki labarin gidan Annabi, kin ji cewa a cikin matan manzon Allah akwai Ummul Masakin Zainab. Dan haka ki ina ƙoƙarin in yi kamanceceniya da ita wurin rashin, gurin yawan yin kyauta, gurin ciyarwa, gurin kaza, gurin kaza. Kin gama samun rabauta. Da haka mutum ko mace musulma yana da kyau ta samu wata wadda za ta ajiye ta a matsayin role model ɗinta a rayuwa, ya zamanto ita kike ƙoƙarin kwaikwaya bisa nagartar da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da ita. Wannan shine babban abu wanda zai ja hannunki ya kai ki zuwa nagarta wadda take kyakkyawa. Abu na biyu shine ki ƙoƙarin samarwa da kanki abokan mu'amala na ƙwarai. Almar'u ala dini khalili. Idan kina da abokiya ko ƙawa ta mu'amala ko makociyar da kika sarƙafe ta, idan tana da munanan halaye, to yau da gobe za ki riƙa kwasa. In kika samu ta nagarta, to wannan nagartar ta za ta riƙe miki nasu. Da haka ki yi ƙoƙarin ki samar wa kanki abokiyar mu'amala wadda take ta ƙwarai. Ki kasance baiwar Allah mai yawan tuba ga Allah Maɗaukakin Sarki akan laifi ko kuskuren da kika aikata. Yawan tuba shine zai zamanto yana wanke miki zuciyarki kuma yana ƙara jan hannunki zuwa ga hanya wadda take ingantacciya. Na haka kar ki yanke tsammani daga rahmar Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ki sani cewa Allah mai gafara ne ko mai rahama ne. Ki riƙa yi wa kanki hisabi. Eh, ina nufin hisabi ba irin hisabin da aka ce za a yi mana a lahira ba, dan ba mu isa ba. Hisabin da za ki auna kanki tsakanin ɗazu da yanzu, tsakanin jiya da yau. Jiya me na aikata na ba daidai ba, yau in yi ƙoƙarin in guje mishi. Watan da ya wuce da me da me nai na alkhairi, wannan watan ban yi ba, to bari in sauri in kuma maimaitawa in riɓanya. Me nai da kaza da kaza a yau da daddare in na zo zan kwanta in riƙa tunanowa in gani, to zan yi ƙoƙarin in nisanci kaza, zan yi ƙoƙarin in nisanci kaza saboda ba yi da kyau. Kazan da nai mai kyau zan yi ƙoƙarin in ƙara aikata shi, in ƙara aikata shi. Yawan yi wa kai hisabi yana daga cikin manyan abubuwan da suke gadarwa da mutum samun nasara da samun ci gaba a cikin al'amarin da ya shafi ibada da ma kyautatawar rayuwa. Babban abu wanda zai gadarwa da ɗan adam rayuwa kyakkyawa mai jin daɗi shine ƙoƙarin kamanta abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar na hukunce-hukunce, aiki nagari. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda ya aikata kyakkyawa daga jinsin maza ko jinsin mata, yana mai imani, yana mai neman lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah ya yi alkawarin zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Wannan a gidan duniya kenan, a gidan lahira kuma ko a gobe kiyama Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da kyakkyawan makoma. Da haka imaninki ya zamanto yana fitowa fili ne ta hanyar abubuwa ko siffofin da zaki siffanta da shi. Wallahi wannan ba mu taɓa komai ba a cikin siffofin da ya kamata a ce mace musulma ta kasance a kai, sai dai kawai mun buga misali ne da su, da kuma ya kasance kamar zaburaswa ce a gare mu ta mu yi ƙoƙarin mu koma cikin littattafa da karatuttuka na malama da suke yi mana har kullum, mu yi ƙoƙarin mu ji menene abin da Allah da manzansa suke so mu siffanta da shi, mu yi ƙoƙarin mu kwatanta mu aikata domin samun nagartacciyar rayuwa da kuma samun kyakkyawan makoma a ranar gobe kiyama. Da wannan nake kawo ƙarshen wannan takaitacciyar muhadara. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladan abin da muka ambata na daidai, ya ba mu ikon aiki da shi baki ɗaya, wanda kuma na yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki nake roƙo ya yafe mun ya kuma nusar da mu kuskuren mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai tambayoyi guda biyu amma ta ƙasan da biyu. Ko wancan da ta shafi wani.
Akwai 'yan tambayoyi wasu dai kamar ba su ɗan fito ba. Wannan gaskiya na karanta ban gane me take nufi ba a tambayar ta farko, amma a ta biyu take cewa idan ana binta bashin azumi za ta iya yin sitta Shawwal kafin ta yi ramuwa. To wannan kamar matsala ce da take da ɗan saɓani a tsakanin malamai, amma dai na ɗan fi nutsuwa ni da waɗanda suke ganin cewa za ta iya yin sitta Shawwal ɗinta sannan ta yi ramuwa, bisa ga duba da wannan sitta Shawwal lokaci ne takaitacce, in ya wuce ya wuce. Kuma ramuwar azumi ita kuma dama Allah Maɗaukakin sarki ya bata ne fa'iddatun min ayyamin ukhra mutlaqan, an buɗe ta, ma'ana ba a yi kaidinta da wani lokaci takaitacce da aka ce a lallai a lallai a nan za ta rama ba. So dan a ƙoƙarin cewa kar ta rasa wannan falala, duk da masu cewa ɗin sai ta rama suna lura ko suna kafa hujja da cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mun sama Ramadan, dan haka ana nufin Ramadana dukansa. To amma dai ina ganin in Allah ya yarda yin sita Shawwal din zai zamanto abu ne da Allah madaukakin sarki zai karɓe shi kamun daga baya kuma a zo a samu damar da za a yi ramuwa. Amma dai a nan gabar kan ina mana nasiha da mata wani lokaci suna da ɗan sakaci akan sha'anin ramuwar azumi. Wata in ta sha azumi za ta yi sita Shawwal kwana 6, za a zo a ashirul awa'il min Dhulhijja, wata sai kiga za ta yi azumin nafila na 10 Zulhijjan nan, za a zo a Tasu'a da Ashura za ta yi. Amma wai azumin Ramadana sai a yi ta dakon shi, wata har sai an zo ga mu ga wani Ramadan din sai kiga ana wallahi ban karasa ramuwa ba, a yi ta wannan. Kar a riƙa sakaci da sha'ani na ramuwa. Fadainullahi ahaqqu an yuqda, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wannan kamar bashi ne na Allah madaukakin sarki suka kika ɗauka, domin wajibi ne ya dora miki kuma ya baki damar da a wannan yanayin ba za ki yi shi. To da kin samu kaucewa daga wannan lalurar kuma kika samu dama, to zai yi kyau ki yi ƙoƙari ki sauke wannan haki da yake akan ki domin ba zai saraya ba. Na? To wannan tana tambaya wai tana so a yi nasiha wai ga iyaye mata masu irin faɗan kalmomi marasa daɗi wanda la'alla za a iya cewa zagi ko la'anta ko mummunan baki ma 'ya'yansu. Lallai wannan akwai haɗari mai girman gaske a cikin haka, domin yana daga cikin addu'o'in da ake sa ran ansassu, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su akan addu'o'i ne da ake karɓar su nan da nan, shine addu'ar mahaifi ga abin da ya haifa. Da haka akwai tsoro akan mahaifiya ta siffanta da gaya wa 'ya'yanta kalmomi waɗanda suke kunshe da lafuzza da ita da kanta inda za ta ga sun faɗa wannan yanayin, ita ce mai zuwa dai ta zauna akan da duma ta yi ta addu'a Allah ya kare su ko ya shiryar da su. To ballantana kuma a ce ta jawo ma 'ya'yanta da kanta wannan al'amari. Da haka mu ji tsoron Allah, 'ya'yan nan amana ne. Yakan zama wani lokaci a ɗan shiga ɓacin rai da damuwa ko yaro ya maka wani abu na ba daidai ba, amma kar ki siffanta da siffa ta kaushin lafazi akan 'ya'yanki, domin idan sun gyaru kafin kowa ya farin ciki ya ji daɗi, ke ce za ki ji wannan farin ciki da daɗin. Iyaye mata sukan ce wai in son son su ne 'ya'yansu su fi kowane ɗa nagarta, haka ne ko ba haka ba? To da haka ki kasance yaron ki ko ba daidai ba, Allah ya shirye ka, Allah ya yi kaza, kina yawan faɗa, ke uwa ce, addu'a ki tana da kaifi akan shi, kuma ta iya yiwuwa ki dace da lokacin da mala'iku za su amsa wannan addu'a su taya ki miƙa ta zuwa ga Allah ta hanyar cewa su amin. Da haka ki lura da lafazin da zaki riƙa yi akan yayanki. Wannan ta ce za ta iya karanta karatun Alƙur'ani babu ɗan kwali a kanta. To gaskiya ni dai ban san wani dalili da yake nuna haramcin hakan kai tsaye ba, sai dai ina kallon shi a yanzu a iya abin da na sani, babi na kamala da mutunta kalmar Allah da girmama ta shine ya zamanto dai an yi shiga ta kamala a sa'ilin da za a karanta Alƙur'ani. To wannan tana tambaya akan rakatan fijir bayan asuba. Rakatan fijir dama ai lokacin ta yana ta'allake da sunan nata.
In kin makara baki samu damar da zaki yi ta ba, misali mu ce kin makara sallah, kin farka lokacin da bai zai baki damar da zaki rakata fajr sannan ki zo ki yi sallah asuba ba, to sallah asuba ce ya kamata a ce kin yi ta, domin ita lokacin ta ne wajibi. Sai dai idan ban yi kuskure ba ko ban manta ba, kamar akwai asar da yake nuna cewa mutum idan rakatan fajr ta kubce mishi, to zai iya ya jira zuwa lokacin da rana za ta fito, sai ya zamanto ya yi sallar nafila da ake fatan ta zamanto mishi kamar makwafin wannan da ta kubce mishi. Amma wannan tambayoyin gaskiya guda biyu da suke hannuna, hausar su bata dan fito min fili ba. Waɗannan dai su ne wanda na gane.